Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Shin So Ɗaya Ne, wallafar Hafsat Hafnan. Lina ne tare da Fadima a falon baki, ya gama zayyane mata komai da ya faru bayan sun kai Ruƙayyar Ruƙiya. Salati take ta yi tana daɗa nanatawa tare da jimamin wannan sabon al'amarin da ya kunno kai. A hankali ya ce, "Please bestie, ba na son Ruhi ta san da wannan zancen, saboda ba na son hankalinta ya tashi. Na san za ta so jin yadda ruƙiyar Ruƙayya ta kasance, so please ki san abin da zaki faɗa mata." Na ce, "Anya aya hakan kuwa? Gaskiya faɗa mata shine daidai, saboda ita ma ta ƙara dagewa da du'a'i. And again, kai ma ka san za ta nemi jin dalilin da ya sanya za a bata waɗannan magungunan. Za ta tambaye ni na menene, kuma me yasa za ta yi amfani da su. Ina fatan ka gane abin da nake nufi." Ajiyar zuciya na ya sauke ya ce, "Don't try to make things hard. Kawai ki ce mata magungunan kariya ne malam ya ba mu, kuma da tabbatar bata yi wasa da amfani da su ba. Don haka ki sa idanuwa sosai a kanta." Na ce, "Insha Allahu Li, zan kular maka da matarka. Allah kuma ya shige muku gaba a cikin wannan al'amari." Amsawa yayi da amin. Cike da farin ciki ya ce, "Bestie, na gode sosai, na gode da kika taimake ni har matata ta dawo gare ni. Ban san da wani irin kalmomi zan yi amfani da su wajen gode miki ba. Don gaskiya kin taimake ni ba kaɗan ba. Na gode sosai, Fadima mai nasara." Taron numfashinsa ne na ce, "Haba Haidar, duka wannan abin da na yi fa na yi ne saboda ‘yar uwata, kai kuma abokina ne. Kuma na hango tsananin soyayyar da kuke yi wa junanku a cikin ƙwayar idanuwanku. Dalilin da ya sa kenan na iyakacin ƙoƙarina wajen ganin cewar na daidaita ku. Kuma insha Allah wannan soyayyar taku ba za ta tashi a banza ba, Allah yana tare da ku." A daidai nan Rida da Suhaima suka shigo falon tare da sallama, wanda ganin su ya sanya su Fadima yin shiru tare da mai da hankulansu gare su. Rida ce ta samu wuri ta zauna, ita kuwa gimbiyar tsayawa ta yi cak a guri guda, tana kallon ƙasa, ta shiga wasa da 'yan yatsun hannayenta. Sosai take jin kunyar haɗa idanuwa da Lida. Fadima ce ta kada baki ta ce, "Malama, menene haka? Kin wani zo kin tsaya wa mutane aka kamar." Lida ne ya katse ta da faɗin, "Kin ga malama, ki min shiru, ki ƙyale min mata don Allah." Sannan ya miƙe ya nufi inda Suhaimar take tsaye. Ruhi shine abin da ya soma furtawa lokacin da ya isa dab da ita. A ƙasan makoshi ta furta, "Na'am gangar jiki." Kallon juna suke yi ba tare da ko kyafta idanuwa ba. Kowannen su je yake yi wani sabon soyayyar ɗan uwansa na tsirga masa. Sosai suka shagala da kallon juna cike da shauƙin so da kuma ƙaunar juna. Tafi suka ji daga bayan su, Auta ce da wannan aikin, ta ce, "Wow, Romeo and Juliet. I really love this scene." Magana ta ne ya dawo da su daga duniyar masoyan da suka lula. Murmushi dukkaninsu suka sakar mata. Fadima ce ta miƙe tare da ɗaukar ledar magungunan su. Ta nufi inda Rida ke zaune, janta ta soma yi tana faɗin, "Oya Auta sarkin surutu, tashi mu ba su wuri don wannan movie ɗin ya fi ƙarfin kallon mu." Dariya sosai Auta ke yi har suka fita, don wannan scene ɗin nasu da gaske ya yi bala'in burge ta, har ta ji ta soma sha'awar soyayya, don ba ta ma da saurayi. A shirmanta wai ita ba ta son ta yi aure ta rabu da yayyanta da kuma sweet mother ɗinta, amma wannan scene ɗin na Silida ya sanya ta soma sha'awar soyayya. Har take ganin yanzu lokaci yayi da za ta ba wa Alam dama wanda ya daɗe yana damunta. "Aliyu na, ban san ta ya zan soma neman gafararka ba. Hakika zuciyata ba ta yi min adalci ba da har ta aminta da sharrin da aka liƙa maka ba tare da na nutsu na yi dogon nazari da tunani a kai ba. Na yi kuskuren zargin ka akan abin da ban da tabbaci a kansa. Hakika zuciyata ba ta yi min adalci ba da ta sanya na nisance ka har take ƙoƙarin yakice ka daga cikinta. Aliyu, san baka cancanci hakan daga gare ni ba. So kana da damar da zaka yanke dukkan abin da ka ga dama a kaina. But a nawa ganin ban dace da kai ba saboda ni ina da matuƙar son kai." Da sauri ya kai ɗan yatsanta ya saka a saman labbanta yana faɗin, "No Suhaima ta, baki da son kai. Zan sake maimaita miki kamar yadda na faɗa a baya. It's not easy a ce mutum ya ga hoton masoyinsa irin wannan yanayin har ya wani tsaya dogon nazari ko bincike. Don haka ni kwata-kwata har yau bana ganin laifinki akan hakan. Laifinki ɗaya a wurina shine da kika kasa yafe min a matsayinki na 'yar musulma, har sai da aka nuna miki evidence." Hawaye ne ya soma sintirya kumatunta tana faɗin, "I'm truly sorry Aliyu na, please ka gafarta min, ba zan sake ba." Hankacif ɗinsa ya zaro daga aljihun jallabiyarsa ya soma share mata hawayen a hankali ya ce, "Ruhi, stop crying, wallahi a wurina san ba kya laifi. Tambaya ta ita ce, are we still together?" Murmushi ta yi tare da faɗin, "Mugun tarama."
Alhamdulillah, na yi farin ciki da jin hakan. Saboda gangar jiki ba zai taɓa rayuwa babu ruhi ba, ma'ana Haidar ba zai iya rayuwa ba tare da Suhaimarsa ba. Murmushi kawai ta yi, don a gaskiya ta ji daɗin waɗannan kalaman nasa. Ci gaba da faɗin, "Yauwa Ruhi, yayarmu za ta baki wasu magunguna da malam ya bamu don kariya da kuma tsari daga miyagun ababe. So please kar ki yi wasa da su, ki tabbatar kina amfani da su yadda ya kamata, kuma ki ƙara dagewa da du'a'i akan Allah ya shiga tsakaninmu da maƙiya." Amsawa ta yi da "To insha Allah zan yi kamar yadda kace mijina." Bata kawo komai a ranta ba a game da magungunan. Ɗauko ledar teddy ɗin da ya taho mata da shi yayi. Ya miƙa mata tare da faɗin, "Ki karɓi wannan dan Allah a matsayin apology gift ɗina." Murmushi ta tare da karɓa tana faɗin, "Wow, thank you so much, my man." Sannan taɓa hira kafin daga bisani ya sa ka kira Fadima suka taho tare da Rida. Dama tuni Ridar ta riga da ta baiwa Yasmin ta tsarabar ta chocolate, sallama suka yi musu suka tafi. Ko da za su tafi, Auta ta ce, "Matar yaya, ki shirya, gobe za mu taho mu ɗauke ki mu je salon." Murmushi kawai ta yi mata. Sai da ta samu nutsuwa sosai kafin ta buɗe ledar da Lida ya bata. Soma cin karo da wata pink ɗin katuwar teddy ta yi mai masifar kyau. A hankali ta ce, "Wow, teddy, mai Aliyu ya san ni sosai. Hakika mai Aliyu ya san abin da nake so da wanda bana so. Shi yasa nake matuƙar ƙaunarsa." Ta faɗa hakan tare da kissing ɗin teddy ɗin. Kai ka ce ko Aliyun nata ne ta kai wa kiss ɗin. Wasu cards ne guda biyu masu ɗan karen kyau ta gani a ƙasan ledar. Da sauri ta ajiye teddy ɗin a saman gadonta, ta ɗauki ɗaya ta buɗe a hankali ta soma karantawa. Hakika kalaman da ke cikin cards ɗin nan ne suka sa ta ƙara jin wata sabuwar ƙaunar Haidar a cikin zuciyarta. A wannan daren Lida da Suhaima sun yi baccin farin cikin da suka daɗe ba su sake yin kwatankwacinsa ba tun bayan rabuwarsu kuwa. A cikin tsakiyar daren kuma Suhaima ta yi wani mummunan mafarki a inda wani yake ce mata, "Hanyar da kawai zai iya sanyawa mu yafe muku shine kada ki kuskura ki auri Aliyu." Mafarkin nan ba ƙaramin razana Suhaima yayi ba, kuma mafarkin yayi matuƙar ɗaure mata kai ba kaɗan ba. Ko da gari ya waye bata iya faɗa wa kowa ba, don ita tsoro ma take yi kada a sake raba ta da Aliyunta. A ranar kuwa sai da suka cika alƙawari, don ita da yayin nata ne suka zo suka ɗauki Suhaima. Ya kai su salon, ya jira su aka gama musu gyaran kan, sannan ya kai su wajen shan ice cream. Har da wurin shopping ɗin kayayyaki sai da ya kai su. A taƙaice dai sai da maraice sannan suka koma gida. Ko da Suhaima ta koma gida, iyayenta suka ga uban sayayyar da ya narka mata, ba su kawo komai a ransu ba, don su a zaton su ya ɗauke ta ne kamar yadda ya ɗauki Rida. Rayuwa ta miƙa sosai. Soyayya sai da ƙarfi take yi tsakanin Leda da Suhaima. Fadima ma a nata ɓangaren komai yana tafiya yadda ya kamata tare da Mubin ɗanta, don ta watsar da batun wata hana na gefe. Hakan ne yake faruwa a gurin Ash da Fresh ɗinta. Su ma sai daɗa ɗinkewa suke yi da juna. Gabaki ɗayansu sun dage suna ta amfani da magungunansu. Lokacin fara jarrabawar mu ta second semester sai ƙara matsowa yake yi. Gashi ban yi submitting course registration ɗina ba. Dan yau ma na samu dean ya ƙara sayi min signing, kowa ya riga da ya yi min, dama nasa ne kawai ya rage. Ya fi kusan wata 2 ina zuwa ofis ɗinsa, ko na tarar baya nan ko kuma na je in ce ya dawo anjima. Ni kuma abin nasa haushi yake bani har na yi fushi na daina zuwa. Ko dan ya taɓa cewa yana so na ne na yarda? Oho, yau da na ci sa'a ban same shi ba. Assistant ɗinsa na samu ya yi min signing ɗin. Office ɗin level advisor ɗinmu na nufa don na yi submitting. Shi ne level advisor na medicine student ɗin level 300. Da sallama na shiga office ɗin a yayin da aka karɓa mun. Su su biyu ne a ciki, shi da wani mutumi wanda ke zaune a saman tebur ya baiwa ƙofar shigowa baya. Ya kafa wata bakar hula a kansa, ga wata lafiyar kasumbar da ya ajiye wacce ta taimaka wajen ƙara wa fuskar tasa wani irin sirrin kyawu. Cikin ɗan ƙanƙanin lokacin da basu wuce 10 ba, na ƙare masa wannan kallon. Wanda side view ɗinsa kawai na iya gani, bai bayyana mun full face ɗinsa ba. Sosai ya bada hankalinsa wajen nazarin wani newspaper. Hakika wannan hot guy ɗin ya yi masifar burge ni. Mai da hankali na yi wajen Dr. Getso kamar yadda muke kiransa. Wanda tun shigowa ta kallo ɗaya na ga yayi min, sannan ya ci gaba da rubuce-rubucensa. "Good afternoon, sir." Na faɗa hakan cike da rawar murya don na san tabbas yau za a kwashi 'yan kallo tsakanin ni da shi. Zan sha tambayoyi sosai na rashin kawowa ta da ban yi da wuri ba, don sam Dr. Getso baya accepting rubbish da kuma karɓar excuse ɗin da bai da wani amfani. "Morning, my young doctor. Kina buƙatar taimako ne?" Cike da fargaba na ce, "Sir, na zo ne don a yi min signing." Sai a yanzu ne ya ɗago manya-manyan idanuwansa ya tsare ni da su, ko nazarin me yake yi a game da ni ni ban sani ba. Ni duk tsoro ma ya gama cika ni, don a tunanina ba zai karɓa ba. Kunnuwa na kasa ina jiran na ji ya ce, "Fita daga ofis ɗina," kamar yadda yake faɗa ma wasu students ɗin, amma ga mamaki na sai na ji ya soma magana kamar mai rarrashi na. Ya ce, "Me ya hana ki submitting tuntuni sai yanzu a ƙurarren lokaci?"
Sai da kuma kika ga exam ɗinku ta taho shine kika yi tunanin ki zo ki yi submitting ko? Diyar Justice, na ga fa kwanan nan nema kike yi ki kawo wasa a cikin al'amarin karatunki. Me yasa? Cike da tausayin kaina na ce, "Sir, wallahi dean ne kawai ya rage ya min signing, kuma kullum sai bani wahala yake yi, ko ya ce na je na dawo, ko kuma wani lokacin ma idan na je bana samun sa. A takaice sai yau na samu assistant ɗinsa ya min signing." Langwabar da kai na yi na ce, "Sir, I'm sorry, please. Insha Allah hakan ba ta sake faruwa ba, don Allah ka karɓa." Idan ya kifa? Sosai na yi mamaki da na ji wannan hot guy ɗin ya sako mana baki, kuma ya faɗa hakan ne ba tare da ya san ma wace halitta ce ke tsaye ba. Still dai yana karance-karancen newspaper ɗinsa. Dariya sosai Dr. Getso ya ce, "To kin ji boss ɗina ya ce idan na ƙi karɓa fa, kuma ni a gaskiya ina aiki ne da instruction ɗin boss ɗina." Mai da kallona na yi zuwa ga wannan hot guy ɗin, a hankali na ce, "Please boss, ka bashi instruction don na samu na yi submitting, ka ji don Allah." Hakika kalaman wannan 'yar budurwar sun shige shi sosai, musamman zazzakar muryar da ta yi amfani da shi wajen rera masa wannan kalaman, don tamkar waƙa ya ji kalaman nata. For the first time ya samu kansa da sanyin ido huɗu da mamallakiyar wannan zazzakar muryar, a zuciyarsa ya ce, "Who is she?" Sannan a hankali ya sauke oily eyes ɗinsa akan cutie face ɗinta. Cike da mamaki ya ce, "Fadima, dama ke ce?" Ni ma cike da mamaki na ce, "Injiniya Mahmud, me kake yi a nan kuma?" Dr. Getso ma ya yi mamaki sosai ya ce, "Wow, I really love this surprising. Ni ma gashi kun sanya ni cikin mamaki, don ban taɓa tunanin cewar kun san junanku ba." Sai da kallon sa yayi akan Injiniya Mahmud ya ce, "Wannan matashin saurayin da na ji kina tambayar sa abin da ya kawo shi nan, to ina so ki san cewar wannan matashin gogaggen ɗan boko ne wanda gayu da kuma ilimi ya gama ratsa shi, ɗan kimanin shekaru 39 kenan, wanda yake ji da ƙuruciyarsa saboda hazaƙarsa da kuma fasahar da Allah ya bashi, sai ya kasance yana cikin jerin matasa masu sa'a. A yau ne aka yi appointing wannan matashin as a new staff in our Information and Technology Center ABU Zaria chapter. Ma'ana ɓangaren masu sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa." Cike da mamaki da kuma farin ciki na sake kai kallo na gare shi, an yi sa'a kuwa shi ma kallo na yake yi. Na ce, "Wow, I'm so much happy for you. Congratulations sir, Allah ya sanya alkhairi." Ya ce, "Amin summa amin, nagode my dear." Ya faɗa hakan still idanuwansa a kaina. Haka ya tsare ni da wannan oily eyes ɗinsa wanda ke shirin zauta ni. Maraice fuska na yi tamkar zan saka masa kuka. Na ce, "Sir, please, can I submit?" Cike da shagwaba na faɗa hakan, da alamu na burge shi sosai saboda yadda na ga yana kallo na cike da sha'awa da kuma murmushi. Hankali ya furta, "Kwarai kuwa, you can." Na ce, "Thank you sir." Na faɗa kafin na mai da kallo na ga Dr. Getso. Na ce, "Yallaɓai, sir ya ba da permission, don Allah ina zan ajiye?" Dariya sosai Dr. Getso ke ta kyakyatawa don wannan drama tamu da injiniya da gani ba ƙaramin burge shi ta yi ba. "Duba file ɗin label ɗinku a cikin wancan shelf ɗin na sama." Gani na injiniya ya miƙe da kansa ya je yana duba min har ya gano file ɗin bayan na faɗa masa label ɗin da nake. "Miƙo min." A hankali na ji ya faɗa hakan, ni kwa na miƙa masa, ya buɗe ya sanya a ciki sannan ya mayar. "Thank you sir." Mamaki dai ya kusan sumar da ta Getso a zaune. Ya ce, "Wai ni fa ban gane ku ba, ina kuka san juna ne injiniya, ko dai our wife to be ce ban sani ba?" Ina ji ya ambaci kalmar wife to be na ji gabana ya faɗi, da sauri-sauri na sanya kai na fice. Da alamu Dr. Getso ne kawai ya lura da tserewar tawa. Dan da ƙarfi na ji ya ce, "Diyar Justice, dawo nan mana." Ina jin ya faɗi haka na ƙara sauri ba tare da na koma ba kamar yadda ya umarce ni. "Zara," haka na ji an ce, kuma haƙiƙa muryar wannan ba ƙaramin hargitsa min lissafi ya yi ba. Juyawar da zan yi sai kawai muka ci karo da Injiniya Mahmud. Har littattafan da na ɗan riƙe suka fara tarwatsewa a ƙasa. Ya ce, "Asha, sorry my dear." Ya faɗi hakan a lokacin da ya duka yana tattara min littattafan. Ni ma dukawar na yi na sanya hannu muka tattaro su. Ya ce, "I'm sorry please." Na ce, "Haba, babu komai sir." Sosai na ga ya ɓata fuska. Ya ce, "Wallahi za mu yi faɗa da ke sosai idan baki daina kirana da wannan sir ɗin ba." Da mamaki na ce, "Amma yallaɓai, ai girman ka ne. A manta da batun wai dan ka samu aiki a cikin wannan jami'ar shine zai sanya na kira ka da hakan. No, ko babu komai ka cancanci na baka girman ka." Da alamu kalamai na sun masa daɗi sosai. Ya ce, "Na gode matar ƙani, sai yanzu ne na gano dalilin da ya sanya ɗan uwana rikicewa a kanki. Ashe dai ya hango abubuwa da dama a tattare da ke." Tunawa na yi fada cewar wanda ke tsaye a gabana kuma yake wannan maganar sarkina ne domin yayan Mubarak ne. A take a nan na ji wani irin kunya ta lullaɓe ni. Na lura ya gane cewar kunya ce ta kama ni. Ya ce, "Yanzu ina zuwa haka?" Na ce masa, "Gida za ni."
Ya ce, "Okay, zan iya kai ki gidan ko kuwa kin taho da mota ne?" Tunawa ne da cewar tawa motar tana wajen gyara, leda ne ma ya taimaka ya kawo ni makarantar. Yanzu haka ma shi nake niyyar kira ya taho ya maida ni. To shi kuma injiniya, wane ne ya faɗa masa cewar ina da mota? Zuciyata ta ce, "Dalla can, wane ne zai ganki fes-fes haka bai yi tunanin kina da mota ba?" Na ce masa, "Okay, ba matsala." Bakina ne ya furta hakan ba tare na shirya faɗa masa hakan ba. Juyawa ya koma ofis ɗin da ɗan gudu-gudunsa yana faɗin, "Ba ni mintuna kaɗan don Allah. Na ɗauko system ɗina." Bin sanai da kallo, komai na Injiniya Mahmud burge ni yake yi. A hankali na limshe idanuwa na ina raya wasu al'amura a cikin zuciyata. Sai murmushi nake ta zubawa ni ne kadai. Sannan a hankali na buɗe idanuwa na fes na sauke sa a kansa. Yana kusanto inda nake. Riƙe yake da wata bakar jaka ta hannu wacce nake tunanin kila ta system ɗinsa ce. Sai wata designer bag ta maza da ya yi crossing ɗin hannunsa tun daga kafaɗarsa har zuwa cikinsa. Sai kan jakar ya tsaya cak a ta wurin ƙugunsa. Tafiya yake yi cike da ƙasaita, mabocin ingarman jiki wanda kallo ɗaya za ka yi masa kasancewar hutu ya gama ratsa gaɓoɓin nasa. Uwa uba kuma zaunuwan naira da kuma gogewa da za ka lura tattare da shi. Murmusawar me kike ta yi ne haka likitar mu? Ya faɗa hakan lokacin da ya iso gab da ni, kasa furta komai nai, ya ce, "Bismillah mu je ko?" So nake na ce masa ya ma bari kawai ba sai ya sauke ni a gida ba, amma sai na ji bakina ya yi min nauyi sosai. Jerawa muka yi muka so takawa sannan a hankali kamar wasu couples. Injiniya mai kyau ne. Ga ita ma Fadimar tana da kyau, sai muka ba da wani irin sirrin fitinannen beauty. Ashe da ma matar tamu medicine take karantawa? Kin ga at least mun samu likitoci guda biyu kenan a cikin family ɗinmu, ɗaya namiji ɗayar kuma mace. Wow, a gaskiya abin ya mun siga sosai. Murmushi kawai na yabi na don sosai nake jin kunyarsa. A daidai nan muka iso wani staff parking lot wanda a nan ne yayi parking motarsa. Na ga ya nufi wata bakar Range Rover wanda a take a nan na gane ita ce motar tasa. Wow, injiniya. Kai dai ka gama haɗuwa ta ko'ina wallahi, haka na farta a cikin zuciyata. Wani irin sanyin daɗin AC ne ya fara ratsa ni lokacin da muka shiga cikin motar. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa muka bar cikin ABU, na ga ya ɗauki hanyar unguwarmu. Har na so na ce masa, "Ka san unguwar tamu ne?" Sai kuma na tuna ranar da ya taimaka mana a hanyar dawowarmu daga Kano. Yawwa, hakan ya tuna min a yau ne na samu dama, ko kuma na ce Allah ya sake haɗa da shi don na ji dalilin da ya sa ya taimake mu a ran nan, don tabbas na san akwai wata a ƙasa. Na ce, "Ya Mahmud," na faɗa a cikin wata irin murya da ni kaina na ji kawai na burge kaina, ballantana shi mamallakin sunan. Dan na san tabbas zai ji sunan nasa ya masa zaƙi don yadda na ambace shi da wani irin salo ne. Ai kuwa da gaske Fadima ta yi nasarar jefa Injiniya Mahmud cikin wani hali don yadda ta ambaci sunansa ji yayi kamar ana ƙara hura masa wutar ƙaunarta ne a cikin zuciyarsa. Sai ya ji kamar ma babu wanda ya taɓa kiran sunan nasa har ya ji ya masa daɗi kamar Fadimar. Gefen titi na ga ya gangara ya yi parking, da sauri na kalle shi na ce, "Sir, me ke faruwa ne na ga kayi parking kuma?" A zuciyarsa ya ce, "Fadima, kina ƙara zauta ni da wannan sweet voice ɗin naki. Komai da komai wallahi kamar na Zainab ne." A zahiri kuma ta maza yayi, ya daure ya ce, "Na ga kamar akwai magana a bakinki mai matuƙar mahimmanci, hakan yasa na yi tunanin gara na yi parking mu yi maganar a nutse, don haka ina tare da ke." Hankali na furta, "Dama so nake ka faɗa min tsakaninka da Allah abin da yasa ka taimake mu ran nan. Dama can bibiyar mu kake yi ko kuwa dai wani gurin zaka ji a wannan daren?" Ya ce, "Fadima kenan, idan har na kuskura na faɗa miki gaskiyar abin da nake ji a game da ke, to wallahi na san kila komai zai iya wargajewa. Zaki tsane ni so soon, wanda ba zan so hakan ba. Saboda plan ɗina shine na koyar da ke yadda zaki so ni har sai na tabbatar da cewa kin faɗa cikin tarko na kafin na bayyana miki sirrin zuciyata. Amma a yanzu ya kamata kawai mu yi playing game ɗin." Duka zuciyarsa yake wannan maganar. A fili kuwa ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Duka abubuwan da suka faru a ranar, kama daga fitarki da shi a mota da kuma wulakancin da mahaifiyarmu ta yi wa 'yan uwanki, duka akan idanuwa na ne. Ko da na yi wa Hajiyar tawa magana akan wulakancin, cewa ta yi idan na saka baki za ta tsine min. Hakan yasa ban sake cewa komai ba, illa ina ta saka idanuwa akan hanya na ga dawowar ku. Kuma gaskiya abin bai yi min daɗi ba lokacin da na ga ɗan uwana ya ƙyale ku kun yi tafiyar ku ba tare da rakiya ba. Ni kuma sai na ga hakan da ya yi kwata-kwata bai dace ba, shi yasa na bi bayan ku to make sure kun kai gida lafiya. Ko da na lura motar ku ta samu matsala, sai na samu wuri na yi parking. Sai da na tabbatar da an ɗan jima ba ku samu abin hawa ba, shine na yanke shawarar taimakon ku idan har za ku amince.
Saboda ba kowa ke shiga motar da bai sani ba, kamar yadda ƙawarki ta faɗa, sai na ci sa'a kuka shiga kuwa. Kuma bayan na sauke ku ban koma Kano a ranar ba saboda dare yayi. Gidan abokina Dr. Getsa na kwana, to kin ji abin da ya faru. Hakika ba ƙaramin burge ni yayi ba, lura da na yi cewa kamar ya mafi kulawa da mu fiye da ɗan uwansa. A take a nan na ji ya sake samun wani matsayi a cikin zuciyata, wanda ko ni kaina ban san kowane irin matsayi ba ne. Godiya sosai na shiga jero masa babu ƙaƙƙautawa. Da sauri na ga ya dakatar da ni ta hanyar ɗaga min hannu ya ce, "Malama, ya isa haka, ko kin manta na taɓa ce miki na tsani yawan godiya ne?" Murmushi na yi lokacin da na tuna lokacin da ya faɗa min hakan kuwa. Sannan na ji ya ce, "Kuma kula da ke is one of my duty." Haka na ji ya faɗa, wanda da sauri na dube shi cike da mamakin wannan farcin nasa. Ya ce, "Ƙwarai kuwa, tunda insha Allahu za ki zamo ɗaya daga cikin family ɗinmu. Kin ga kuwa kula da kowa a responsibility ɗin babban yaya ne." Ya faɗa hakan tare da shafa ƙasambarsa. Murmushi na yabi na kafin na ce, "Da gaskiyar kasa." Wani ɓangare na zuciyar Mahmud na ya ce, "Kai guy, kana fa neman kwafsawa, dan gashi tana gab da ɗago ka idan har baka taka a sannu ba." Sake cewa na yi, "Ashe dama kai kwamfuta injiniya ne?" Dariya sosai ya yi, wanda har sai da ‘yar siririyar wushiryarsa ta bayyana, wanda ya taimaka wajen daɗa masa kyawu. Ya ce, "Ƙwarai kuwa, I'm a computer engineer, ina aiki ne da wata Electronic System Corporation a can Kano." Da sauri na ce, "Wow, to wani irin aiki ne wai ko computer scientist ɗin nan kuke yi ne?" Cike da bagu ya ce, "Ayyukan da muke yi suna da dama, yare da ABU ke damuna akan suna son su ɗauke ni aiki. Amma ban mai da hankali akan hakan ba, saboda bana so na bar kamfanin da nake aiki da su, don ba ƙaramin samu nake yi a can ba. Takurar tasu ta yi yawa sosai, haka yasa na yi accepting offer ɗinsu. In fact, har katon gida suka siya mun, wai don kawai na zo na zauna na yi aiki tare da su." Da sauri na ce, "To, ya za ka yi da aikinka na Kano?" Ya ce, "Zan nemi transfer ne, ba zan bari na yi sakaci da shi ba. Yanzu haka sauri nake yi na je na dudduba gidan na ga ko yayi. Sannan na koma cikin makarantar na yi wasu 'yan aikace-aikace kafin na wuce Kano a yau ɗin nan. Saboda ranar Monday nake so na soma aiki da su." Na ce, "Allah sarki, to Allah ya sanya alkhairi sa." Ta da motar yayi muka ci gaba da tafiya. Hira muke yi sosai sai ka ce mun daɗe da sabawa. Ashe dai yana muskilancinsa ne ga mutanen da bai saba da su ba. Haka muna kawowa ƙofar gidanmu na yi masa godiya, ya ce, "Please, zan iya samun lambar ki kuwa don mu dinga gaisawa?" Ɗan shiru na yi kafin na ce, "Babu matsala." Ɗauko wayarsa ya yi, na so makaranto masa lambobin yana rubutawa. Ya ce, "Please, kada ki faɗa wa Mubarak cewa mun haɗu, ki bari ni ne zan faɗa masa da bakina." Sosai abin ya bani mamaki, kuma har ga Allah ni ban ma yi tunanin faɗa masa ba, domin ni Allah bai yi ni mai yawan surutu ba. Ok, shi ne kawai abin da na iya ce masa, sannan na fito daga cikin motar ina masa fatan alkhairi. A ranar batun Injiniya Mahmud na ya hana ni sukuni. Duk rintsa idanuwa na da zan yi, to tabbas shine nake gani a cikin wannan gayin nasa mai burgewa. Na kasa daurewa har sai da na labartawa Ash. Hakika ta yi matuƙar murna har take cewa Allah ya kawo miki mijinki har nan Zaria cikin ruwan sanyi. Allah ƙawata ki yadda da ni da akwai wani boyayyen al'amari da ke tsakaninki da wannan Mahmud ɗin. Ni dai kasa fahimtar maganganun Ashqueen na yi, sai binta kawai nake yi da kallo, ina mata kallon wata taɓaɓɓiya. Amma ni kaina na san ina jin wani abu game da shi, sai dai na bar shi akan cewar burge ni kawai yake yi. Tun da ya tafi sau ɗaya kawai ya kira ni muka gaisa, tun daga ranar bai sake kira na ba. Haka ni ma ban kira shi ba, na tattara al'amarinsa na watsara kwandon shara. Dama ko kusa ai bai dace na shaƙu sosai da ɗan uwan mijin da nake burin na aura ba, balle ma namiji kamar Injiniya Mahmud, babu macen da za ta gan shi ta ji bai yi mata ba. Sosai muke ɗasawa da Mubin ɗina har nake ce masa na ba shi dama ya taho mu ga juna next week, wanda kuma a cikin wannan satin na Injiniya Mahmud zai so mu aiki a ABU Zaria. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa.